Mai albarka. Ku tsaya ku ji. Kun ji wani abin kunya da Adam A. Zango yake shirin yanke shi, ko kuma a ce ya kammala yanke sa, bisa yadda mutane suke ganin abin kamar wasa. Ashe abin ba wasa ba ne ba, ya zama gaske turƙashi. Wannan shi ake kira da ka gudu ka bar ladanka. Shugaban tace fina-finai na Najeriya, wato King of the Kannywood Ali Nuhu, ya ƙi amincewa da wannan ƙudurin na Adam A. Zango da yake yunƙurin yi akan Nafisa Abdullahi. Ko mene ne dalili? Ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ji abin da Ali Nuhu ya sa ya ce ba zai yarda da wannan lamarin ba, sannan kuma sam wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, ya ce matuƙar iya raye. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Ku tsaya ku ji abubuwan da suke faruwa tsakanin Zango da Nafisa Abdullahi da Ali Nuhu, bisa yadda Adam A. Zango nuna ƙoƙarin ta soyayyarsa akan Nafisa Abdullahi. Ta ce idan a kwanakin baya in baka manta ba ka taɓa aure na, kuma auren bai daɗe bai mutu, kuma yanzu ka ƙara dawowa ka ce kana sona da zummun ka ƙara aure na ka ƙara saki na. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Adam A. Zango. Hakan ne ya sa ake ganin Adam A. Zango tamkar bakinsa babu linzami, ko kuma a ce bakinsa babu sakata. Ya yi wata ɓaramɓata ma a cikin maganar da yi a yanzu, bisa yadda take ganin wannan abun ko da an yi auren za ta ƙara komawa gidan jiya. Hakan ne ya sa ta ce ta gaskiya ba za ta iya komawa hannunsa ba, sannan kuma ba za ta iya komawa gidansa ba. Ta ce mutunci dai ba za a fasa ba, ta ce kuma gaisuwa ita ma ba za a fasa ba, amma aure da shi da ita, ta ce ina lokaci ya riga ya ƙure masa. Ta ce ita ba za ta aure shi ba saboda ta san ko da ta koma gidan shi zai ƙara sakinta. Shugaban tace fina-finai na Najeriya Ali Nuhu ya fito ya faɗa wa Adam A. Zango ƙarara, ba wani ɓoye-ɓoye, babu wani nuƙu-nuƙu, sai yake ce masa tabbas auren nan ba zan bari a yi shi ba, saboda idan ka aure ta ma wulaƙanta ta ka, sannan kuma in ka aure ta ma ba za ta daɗe ba za ka sake ta. Turƙashi. Ashe dama da dalilin da Zango ya sa ya saki Nafisa Abdullahi. Ku tsaya ku ci gaba da bibiyar mu a cikin bidiyon nan ku ji abun da ya sa Zango ya saki Nafisa Abdullahi tun a kwanakin baya. Amma yanzu da ya kammala bincikensa ya tabbatar da ba ta da wannan laifin, hakan ne ya sa yake sha'awar mai da ita gidansa. Amma ina, ta ce lokaci ya ƙure masa, ta ce ita aure ma ba ta sa ran aure ba tukunna. Ta ce ita tun da ta baro hannunsa baƙin cikin maza ya ishe ta, take ganin duk wanda ta aura ma kamar baƙin ciki zai saka mata. Hakan ne ya sa ta yin aure har yanzu. Kuma ta ce ita aurensa, ta ce ina ba abu ne na mai yiwuwa ba. Har take faɗa masa wata magana, take cewa idan baka manta ba a kwanakin da suka shuɗe mahaifina ya maka komai da komai, ba wai in maka gori ba, saboda ka ce za ka aure ni, amma kuma bayan mun yi auren ka dinga sa ni a damuwa kala kala, yau ta gobe daban, ta jibi daban, ta anjima daban. Ta ce amma ita a matsayinta na mara hankali, saboda bata san ciwon kanta ba kuma bata san ciwon jikinta ba, sai ta koma gidanka, wai ya billah. Zango ya yi la'asar jikinsa ya mutu ya ɓakas bisa yadda ya ji Nafisa Abdullahi take buɗe masa aiki babu ji babu gani, kuma tana cewa zama a gidansa ya ma cire kuma ya canza shawara, amma ta ce ita ba za ta koma gidansa ba, ita shi da ita haihata haihata. Shugaban tace fina-finai na Najeriya Ali Nuhu ya goya mata baya, sannan kuma ya ɗaure mata gindi 100% bisa yadda ya san halinsa kuma ya san wane ne Adam A. Zango.